Duk ƙasa wacce take matashiya irin Najeriya, ba yadda za a yi a ce ana da public sector shi kaɗai yake hada shiga a cikin GDP. Dole a shigar da productive sector. Abubuwan da ke kira diaspora income. In an ce diaspora income, mutane ne da suka tafi zuwa ƙasan waje. Wasu suna zuwa su shiga ayyuka, wasu zuwa suna shiga ayyukan lalata, wasu suna zuwa su yi karatu, su zama expert, su zama consultants a ƙasan waje. To irin wannan kuɗaɗen da suka tura a Najeriya shi ake kira diaspora income. Kuma duk ƙasan duniya wannan kuɗi ya kamata a ce yana cikin kuɗin da za a duba a ce wannan ya shiga cikin kuɗin da Najeriya take girma da shi. Ba laifi ba ne. In mutum ya je ya yi ayyuka masu kyau a diaspora ya sami kuɗi, wani je aikin lalata ya sami kuɗi, duk gare mu kuɗi ne, ba za mu bambanta su ba. Amma muna son duk ɗanmu mai tafiya waje ya je abu mai kyau saboda sunan mu kada ya lalace. To duk wanda ya tafi ya je aikin da ba shi ne halal ba, wannan ya yi ne don son ransa. Amma mu kam muna tsammani ko muna kyautata zato cewa duk ɗan Najeriya in ya je ya yi aiki mai kyau saboda tsare mutuncin Najeriya, saboda tsare mutuncin shugabannin Najeriya, saboda fasfo na Najeriya. Kuma duk abin da ya samu yana cikin kuɗin da zai zo as special income zuwa Najeriya. Kuma idan wannan kuɗin ya zo, zai zo ne ba a kuɗin Najeriya ba, a naira Najeriya ba, zai zo a dolar ƙasan da ya fito, ko a US ko US dollar ko pound sterling. Zuwansu zai rage bukatu a kasuwa saboda gashi ya zama akwai. Don haka duk wanda suke ɗiban karan mahaukaciya su ce wannan bai kamata ba, wannan ya yi kaza, wannan ya kaza, su zauna su yi shiru su duba. Idan mutanen ku suna zuwa su nemi kuɗi ta hanyar da ba kyau, ku ƙarfafa faɗaɗa wa'azi na addinan guda biyu, Musulunci da Christianity. A nuna musu duk abin da ka yi, ka sami kuɗi, ka gina kanka, amma kuɗin nan ba su tsaftata ba, ka canja ka tsaftata su.
Hukuma ta NBS da take so ta yi wannan abun, wato rebasing, sake wato sabunta hanyoyin samun kuɗin shiga ga ƙasa na GDP da kuma yadda mutane ke sayan kaya, wato CPI. Me za ka ce wa ita wannan hukumar? Shin abun nan da ta kawo a wannan lokaci ya dace ko kuma har yanzu lokacin hakan sai nan gaba?
Ai ba wani lokacin da bai dace ba. Yanzu idan ka je Zamfara, ka je Matazu, ka je ƙauyukan su Zurmi da sauransu, da ƙauyukan Sokoto, abin da ke hura wuta ma na sace-sace na banditry, ai zamanto akwai gold a ƙasa ne. Maimakon suna illegal mining ɗin nan, a samu yadda za a mai da su da certificate su yi. Shi kenan sai a kama kuɗin nan a tsaftace shi. Ka dubi lokacin da aka kashe wani babban mai tada harsoma wanda aka sami tons na gold a wajensa. Kaga inda a ce ba an sace a wannan tonon gold ɗin illegal ba, aka ga da daga airport zai bi, kuma zai biya haraji, zai biya custom, zai biya komi. Amma da ke rashin wannan shi yasa za a ɗauki kayan nan ta hanyar da bai kamata ba. Kuma kayan jirgin sama in ta ga kaya mai kyau ƙasar ta za ta tafi da shi, za ta karɓa. Ba wanda zai ce saboda an ɗauki gold na Najeriya za ta tafi da shi Dubai, jirgin Dubai ba zai ɗauka ba, ko British Airways ba zai ɗauka ba, kowa zai ɗauka. Amma mu ko an ɗauke mana daraja mai kyau, an bar mu da farko.
Shi rebasing na economy a sa GDP ɗin Ya a nuna ya ƙaru, menene mahimmancin shi ga ƙasa ne, musamman ga 'yan ƙasashen waje in suka GDP?
Yawwa, duk ƙasa ba a ganin dukiyarta don kuna da manya-manyan gidaje ko kuwa kuna da ministoci masu shiga mitin da manya-manyan motoci da sauransu. Abin da ake dubawa shine yaya tashin darajar kuɗinku ko darajar kayan da kuke ajiya. Idan wani a ce Bakano ya kirkiri wani micro software mai kama da Facebook, a babu za a iya kama shi kamin biliyan 20 na dola. Kaga national economy ta karu da wannan biliyan 20 ɗin. Tun babu ranar da zai je banki ya withdrawing wannan kuɗi. Ba zai ɗauki kuɗin nan kuma ya je sayo jirgin sama ba, don taro-taro ne aka yi.